Bismillahirrahmanirrahim. Tantiriya a gidan yari. Babi na 5. Sanda ta zo sun sha wahala da ita da kuka da zagi da masifa sai ta koma ƙauye. Gashi an ƙi yadda har ta haƙura ta saki ranta. Daga zuwanta ta samu samari amma duk ta kore su. Wai lallai sai sun yi bleaching sun koma farare. Umma Kubra tana da ƙawa Hajiya ta Gwadas a layinsu. Sai wata rana ta Dagwas ta zo ta ce tunda Naila ta ɗan kusa wata guda a gida, ta ba ta aronta za ta raka ta Abuja gidan 'yan uwanta su gaisa. Masu kuɗi ne. Daga can ma wataƙil Naila ta samo miji. Ai dama Kubra sai murna ta ji masu kuɗi ta ce ba komai za ta raka ki. Naila tunda ta ji wai za ta yi rakiya Abuja har sati 2 ta ce ba za ta je ba. Muhsin ma ya ce gaskiya a'a, amma Umman su Kubra ta nace ita za ta tsine musu idan Nabila ba ta je ba. Dole Muhsin ya haƙura ya ce Naila ta je. Shi ne Naila ta shirya yau za su tafi. Umma ta shiga ƙwalawa kira. Umma, Umma. Ya wuce ke a bakin wacce aka kira da Umma. Ta fito ta ce, Naila tafiyar ce ne? Naila ta ce eh, amma daga ƙauye sai Abuja. Tunda daga can za mu wuce. Kin ce na biya na gaisar da Affa ko? Ai gwara ki bi Hajiya ta Gwadas ki je Abujan nan wallahi. Wannan dolon uban naku ba komai yake tsinanawa ba. Shi ma sai dai a bashi. Naila ta ce don Allah Umma ki daina yi wa Abba haka. Bai dace ba kuma a gaban mu haba. Wannan fa yawa kike Umma. Umma share Naila ta yi ta ci gaba da magana. Idan kin je Abuja ki buɗe idon ki gano hanyar samun kuɗi. Ko ƙanwarki ma Hidaya ki zo ki ja ta. Kar ki biye wa babban yayanku Muhsin da shegiyar bokon nan mara amfani. Ina boko ta ga amfani a ƙasar nan? Ka gama duk karatunka mutumin da ko firamare bai je ba. Baƙauye su ne masu kuɗin. Ka zo wai kana neman aiki a ƙarƙashinsa. Sabo. Yawun da ya sake cika mata baki ta zubar ta ce, je ki Allah ya tsare. Ki ƙyale su Muhsin ku je ƙauye ku gaida ubana ki wuce can garin kuɗi Abuja garin Alhazawa. Naila kyakkyawar gaske ajin farko ta yi dariya ta ce, maganin da Affa ya koya min shi zan ƙara koyowa gaskiya. Sana'ata zan ƙara koyowa gaskiya. Na je da sana'ata Abuja. Tunda a nan yaya Muhsin ya hana ni bada magani. Umma ta ce ni kaina bana son wannan sana'ar. Ina mace ina siyar da maganin ƙarfin maza. Naila ta ce sai ni wallahi burina kenan na dinga gyarawa mata mazajensu. Ina fixing ɗin wacce ta samu matsala. In ta kama ma na kalla. Harara Umma ta ɓalla mata ta ce haka na muku tarbiyya? Ki zama mai kilas ai gwara in kin je can ki dinga gayu. Kina samo alhazawa masu kuɗi kina cin kuɗin su. Baki Naila ta taɓe ta ce ni dai gwara na samu halak ɗina tallan maganin ƙarfin maza tunda ina da nasibi a kai. Kina ganin Auwalu matarsa bata taɓa haihuwa ba amma da na bashi magani na ya warke yanzu yaransa biyu a ƙauye. Sannan tsohon nan tafi da abokin Affa da zai ƙara amarya ni na tsuma shi ki duba tsufansa amma sai da na masa garan bawul ya miƙe. Ga wannan ɗan lukutun Alhaji Shehu. Allah ya raba mu da maza 'yan lukutaye. Dan ina jin kunyar ki ne Umma da na baki labari. Umma wacce ta zuba Naila ido baki buɗe ta ce ke falina da ke ba kya jin magana ba wanda ya isa da ke ba wanda yake sa ki ko ya hana ki. Haba Naila. Ba mutuncin ki ba ne ki daina biye wa Affa saboda kin taso a hannunsa. Kina dai ji baki san me ake ciki ba yanzu an waye mata aji ne da su ga ki kyakkyawa. Lalacewar da kika yi sa na ƙwato ki daga can rugar Fulani. Affa ya lalata ki da ya koya miki irin sana'arsa. Ba kya gani shi namiji ne? Naila pickup ɗinta ta gyara tare ta turo baki gaba ta ce wallahi ni na fi son ƙauye bana son birnin nan kun fiye takura. Ta furta tana karkaɗa hankicif a hannunta. Ta duka tare da goge takalmin sneakers black mai kyau na zamani wanda Muhsin ya siya mata. Wando ne a jikinta pencil baƙi sai rigar ta shirt mai dogon hannu. Tsayin rigar ya kai gwiwarta ga ta mai faɗi da a ce bata da kyau da mugun muni za ta yi. Amma da ke fara ce kyakkyawar gaske. Ga diri mai kyau sai ta yi kyau sosai ta zama wata 'yar gayu. Gashin dai gashi nan a cukurkuɗe ba ta son a taje mata. Gashi kuma ba za ta taje ba gashi irin na Fulani ja-ja baƙi-baƙi sai ɗan tsayi da santsi. Kuɗin mota Umma ta miƙa mata ta ce tashi ki je ku tafi. Ta kawo kuɗin mota ta miƙa mata. Naila ta karɓa ta ƙirga ta ga 7,000. Ta kalli Umma ta ce me nake gani haka in this situation? 7,000 ina za ta kai ni? In je ƙauye kuma na je Abuja duk a 7,000. Dama kin san baki da kuɗi kika ce na bi ta Abuja? Ni ba zan je ba wallahi. Allah na fasa. Yanzu ko maleji ai sai ki hau. Ihu Naila ta ƙwala ta ce ni kamata 'yar gayu a maleji?
Allah ya kiyaye. Umma, kin san fa ni ban san abu. Ni fa kin san ban san babu ba. A to duk abin da nake so a fa yi min yake. Wallahi sai abin da na ga dama. Na ce muku idan ba za ku iya da ni ba ku maida ni wajensa. For God's sake, makaranta ce na yi kuma na fi su Hidaya iya Turanci ma tunda Turanci ku kun ce shine ilimi. Ni fa ba zan iya da ku ba yauwa. Muhsin ne ya shigo ya ci wankan ƙananan kaya ya ce, ke kuma wa ke ɗaga murya? Umma, oh, na san baki da tarbiyya dama tunda Abba ya kai ki ƙauye na san jahila zaki dawo, mahaifiyarta kike faɗa wa magana anyhow. Naila kwalar rigarta ta gyara ta ce, ni na ce a ba da ni? Gaskiya na faɗa. Ta ya za ta tura ni Abuja da 7K a rayuwar yanzu? Hasali ma abin da take nuna min na yi ba mai kyau ba ne. Wai na tara samari na yi amfani da kyau na na ci kuɗin su. Me hakan yake nufi? Na yi karuwanci? Umma ce ta buga tsalle tare da toshewa Naila baki kar a ji wai. Muhsin da mamaki ya kalli Umma ya ce, haka ne? Ina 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 Umma ta fara ta ce, karanta mata nake akan ta zama mai aji, amma kana ji fa tallan maganin ƙarfin maza za ta yi. Naila baki ta cino ta ce, sana'ar da na iya kenan. Ko kai ya idan Hanan ba ta gamsuwa ba matsala, zan iya baka magani in ta kama ma na kal. Mari ya zuba Naila kafin ta rufe baki ya ce, kina hauka ne, ni sa'an ki ne? Banza 'yar ƙauye jahila. Naila murmushi ta yi ta ce, saiwoyi ne yaya. Umma ta ce, na shiga uku ne Kubura. Na yadda shi yasa a ƙauye suke ce mata tantiriya Naila. Ai na cancanci sunan Umma, bana jin magana wallahi. Ku yi hankali da ni, tarbiyyata sai an shirya, na lalace kun yi sake. Ni da kaina wata rana ina zama in ta tunanin kaina da kaina. Na ce ke Naila kanki babban Naila kanki babba ne cewar Naila. Ni kuwa zan ga wanda zan aura a duniya ya shiga uku. Duk wanda ya aure ni ya auri alaƙaƙai, babu zancen soyayya ni ban iya ba. Mene soyayya ban san ta ba, zai ci ubansa mijina Alƙur'an. Yanzu dai kin fasa zuwa, in kina so na je ki turo kuɗi, ba maganar maleji. Ban san shi ba. To kawo kuɗin a ajiye, idan kuɗi sun cika sai ki tafi. Murmushi Laila ta yi tana goge takalmin da ta ce, wannan ai sai dai na ci tsire da su sun zo kenan. Ai ni kuɗi ba su taɓa shiga hannuna su fita. Wallahi ba zan bayar ba, dama na daɗe ban ci nama ba. Kullum daga shinkafa da wake sai mai da yaji. Sai tuwo sai dafaduka. Shi kenan nake ci a gidan nan. A wajen Abba ko kullum sai ya yanka mana zabi mun ci abinmu. Daga ni sai matarsa iya tsohuwa mu uku abinmu. Ni bana farin ciki da samun ƙanwa irin ki a rayuwa. Cewar Muhsin. Ya ja tsaki ya fice. Naila ta ce, tsaya yaya mu tafi gidanka. Allah ya kiyaye na ɗauke ki aka mashin ɗina ki canja kaya na mutunci. Naila ta ce, je ka zan zo da kaina. Ka ce wa Hanan ta min faten wake masu gidan za su zo. Da ke kika gina min gidan ko? Kin gani bana farin ciki da zuwanki. Kowa ya tafi Islamiyya ban da ke. Islamiyya zan je yanzu da girma na sai ka ce sabon tuba. Ko wata yarinya? Ni yanzu karatun Islamiyya ai ba zan iya ba. Ko kai Muhsin wallahi sai na ƙure ka a karatun addini. Ni fa bana ji ne kawai yauwa. Duk inda na je sai na buwayi kowa. Kun ɗauko wa kanku. In kana jin tsiya to ni ce. Umma juyawa ta yi kawai ɗaki tana tunani ina za ta samu wiwi ta shaƙi warinta saboda ta samu kwanciyar hankali. Yau ɗan cikinta warin wiwi yake so. Abba ne ya sallama sanye cikin yana shigowa Naila ta ce, sannu da zuwa Abba, ɗan sawalwale. Dariya Abba ya ba shiri ya ce, Naila ba kya rabo da shiririta. Naila ta ce, Allah Abba, da kai mai kuɗi ne kuma jajirtacce da mata rububinka za su yi. Abba har da shafa kasumbarsa wacce ta sha gyara yana wani murmushi yana jin daɗi. Naila tana yabansa, a ransa ya ce, ‘yar cikina ma ta ga kyawuna bare 'yan mata. Me kake tunani ne Abba? Ta furta tana goge shegen takalminta. Cikin ƙasa da murya Abban su Naila ya ce, shi yasa kullum idan na fito sai na ga su Harira suna ta kallo na, na rasa dalili. Ashe so na suke yi sun ga kyau na. Gaskiya na ga fa'idar tsafta. Rannan haka Lami mai abinci a bakin tasha ta dinga kallo na. Da Debora mai siyar da amala. Haka zaki ga ana ta rububina musamman mata. Abin yana ɗaure min kai. Naila saura kaɗan dariya ta ƙwace mata. Ƙarya ta shirga Abba don ya ji daɗi. A fili ta matse ta ce, Abba dole yau mu fita na raka ka wajen manyan yara. Ka ƙyale su Debora. Abba ya ce, shikenan. Wataƙil ma shine silar samun wata attajira ta aure ni. Kin gani na huta kuma wallahi ke zan fara kaiwa aikin hajji.
Na kai ki Dubai, daga nan na siya miki shirgegiyar mota. Naila ta ce, "Yauwa Abba, ta samo maka aiki mai kyau ma." Fuska ya ɓata har da shagwaɓa ya ce, "A'a, bana son aiki, ni na fi son kawai ta dinga bani kuɗi ina hutawa." Naila irin shagwaɓar da Abba ya yi ita ce ta sa ita ma ta shagwaɓe fuska tana kallon sa. Dariya tana cin ta a rai, ta san Abbansu baya son neman na kansa ko kaɗan. Ya samu aikin baya yi, sai ya dinga saka rai har sai ya dinga sakaki har sai an koro shi. A hakan ummarsa, don tana koyarwa a sakandare ne, ita ce ke ɗaukar nauyinsu, sai Muhsin da yake nurse a asibitin Aminu Kano. Shi ma yana bajinta a gidan. Ba sa shan wahalar komai, suna da rufin asiri. Naila rediyo ta kunna lokacin ana shiri da Fulatanci, da ke ita ta fi jin ma Fulanci akan Hausa. Tana ji suna hira da abbansu. Umma kuwa takaicin Naila ya kama ta da take zuga abbansu akan yana da kyau mata suna kallon sa. Za ta jawo ya mata kishiya. Gajiya ta yi da jin su, ta fito a fusace ta ce, "Wallahi idan baki daina zancen mata na kallon sa ba, sai na tsine miki, 'yar banza mara tarbiyya. Banza 'yar ƙauye." Naila tana baƙin ciki da 'yan uwa da iyaye suke kiranta da 'yar ƙauye bayan su suka kai ta ƙauyen riƙo aka ba kakanta ita. Sannan tana ganin ta fi kowa wayewa da iya wanka, amma ana ce mata 'yar ƙauye jahila bayan ta fi su ilimin addini. Idan Turanci ne tana jin sa kamar ruwa saboda tana da brain. Tunda suke ce mata 'yar ƙauye take ta ƙoƙarin gyarawa, lallai sai ta zama 'yar birni. Naila ta ce, "Yaushe ne ake cika a zama cikakken ɗan birni?" Umma da sauri ta ce, "Shekara 40." Bakin Naila ta buɗe ta ce, "Lokacin na tsufa. Birni ba zan zama 'yarka ba. Sai na yi shekaru 40 zan koma 'yar birni, to na fasa." Tsaki Umma ta ja ta ce da Abba, "Tashi kai kuma mu je, ka zauna kana zance da wata shashashiya. Mu je ka yanka min kuɓewar miya." Sumsum ya miƙe ya bi ta ciki yana cewa, "Akwai feraye kabewa ne a fere miki ko miyar kuɓewar dai zaki?" Da gadara ta ce, "Eh." Ya ce, "To ki kawo sai a yanka miki." Umma wani tsaki ta ja ta ce, "Sai an jima." Sai da ne suka dawo daga school. Naila ta kalle su ta ce, "'Yan makarantar boko ku." Hidaya ta ce, "Anti sannu." Naila ta ce, "Kar ki sake kira na da wata anti. Munafuka. So kike na tsufa da wuri?" Umma ce ta sake fitowa ta ce, "Ki ƙyale min 'ya'yana, kar ki takura min yara. Ai ya kamata ke cikin samarin ki ma ki fita a aurar da ke." Naila ta ce, "Wai Khalil ɗin yana zuwa wajena." Umma, ai baƙi ne wuluk wallahi. Ya bari sai na samu kuɗi na siya masa man bleaching ya koma fari. Ina son fararen maza, saboda haka dole ya koma fari. In yana so na, idan business ɗina ya kankama zan dinga siya masa man bleaching. Ina maintaining colour ɗinsa, na yadda. Tsaki Umma ta yi ta koma ciki ta ce, "Girkin uban waye zai miki?" Naila ta ce, "Kin san wallahi ni ban ma taɓa shiga kicin ba. Allah na tuba, to ina ɗauko kwano ma, amma ban da shi ko ruwan zafi ban taɓa dafawa ba. Kawai abin da na sani shine a bani na ci. Yaran naki su dafa miki tunda ni ba kya sa ni a yaran ki." Ta miƙe ta yi ficewarta. Tana fita suka haɗu da saurayin ta Khalil. Baƙi ne wuluk amma yana da kyau. Magana ya mata, Naila tsayawa ta yi ba tare da ta jiyo ba ta ce, "Na ce ka je ka koma fari. Ga man bleaching nan ka samu ka dinga shafawa. Ni namiji farinsa ko na mai ne ina son sa." Khalil ya ce, "Allah ya tsare ni, sai ka ce mace ko wani ɗan daudu." Naila ta ce, "To kar ka sake kula ni matuƙar baka fara bleaching ba." Ta yi tafiyar ta gidan Hanan, ta nufo wata gidan yayansu Muhsin. Gidan da nisa tsakaninsu, amma haka ta taka a ƙafa har gidan. Kowa ya ganta a mutanen Kano ya zaci ba musulma ba ce, irin arnan Fulanin nan ne. Shi yasa sai dai a kalle ta a ce gaskiya yarinyar nan ta haɗu, ina ma musulma ce. Tunda ta ji haka suke faɗa, duk inda ta wuce sai ta ce salamu alaikum. Wasu su ce irin 'yan Fulanin daji ne da ba sa sallah. Ga shegiyar sanda da kiwon shanu kullum a saƙale a kafaɗa. Har wani mai ake shafawa sandar tana ƙyalli. Da sandarta a wuya ta yi sallama ta shiga gidan Muhsin. Suna zaune da matarsa Hanan a kujera doguwar suna kallo a plasma TV. Amal tana ɗaki a kwance tana bacci. Naila tana shigowa ta tsaya a ƙofar falon ta yi gyaran murya. "Uhum uhum, na shigo?" Muhsin ya ce, "Yanzu sai da kika zo don masifa." Naila ta shiga a hankali. Ya ce, "Ki fitar min 'yar iskar sandan nan taki, sai ka ce namiji." Naila ta jingine sandan a ƙofar ɗakin daga ciki. Sannan ta je ta zauna ta ce, "Muhsin ta sha mai, idan na bar ta a waje ƙura za ta yi. Akan ƙura ta shafi sandar can, gwara ni ƙura ta haye jikina." Hanan matar Muhsin ta kalli Naila kawai ta wani watsar. Ita a rayuwa ba ta son dangin miji. Ta fi so daga ita sai mijinta. Kuma tana baƙin ciki ta ga mijinta ya yi wa danginsa alheri ko iyayensa ba ta ƙauna. Ta fi so kawai daga ita sai danginta.
Naila ko ta Hanan ba ta yi ba. Musin ya kalle ta ya ce, "Baki gaishe da Hanan ba." Naila da maganar ta 'yan Fulani ta ce, "Ni sanda na zo ta mun ko sannu da zuwa ne? Ni ban taɓa zuwa gidanka ta mun kallon rahama ba. Kuma ai kana gani, duk iskancin da mace ke wa dangin miji, to wallahi mijin ke ba da ƙofa. Da ya jajirce akan 'yan uwansa, ba wata kafura da ta isa ta wulaƙanta masa 'yan uwa. Amma ita su Umma ma ba ta ƙauna kaga ta taimake su sun zo nan. Wallahi duk wanda bai ga darajar iyayena ba, ni ma ba zan ga darajarsa da iyayensa ba. Aikin banza aikin wofi. Mata an taimaka mata an auro ki. Ki kalli yayana kyakkyawa kamar ɗan Indiya, ke kuwa kamar 'yar yare. Hanci kamar hannun kuturu. Allah ne ya miki halittar ki, amma iskancin ki yasa aka faɗa miki. Ki sani baki da kyau, ehe, maleji muke yi da ke." To masu saurare, za mu dakata.